إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. اللهم فصل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yabo da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya amince mana mu haɗu a wannan masallaci, insha Allah mai albarka, babban masallacin Dutse a jihar Jigawa, a wannan yammaci, a yammacin Litinin 29 ga watan Safar a shekara ta 1444 na hijiran Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma ya daidai da 26 ga watan tara a shekara ta 2022 da lissafin miladiyya. Zamanmu na 61 ne ko? Na'am. Zamanmu na 61 a tattaunawa da muke dangane da sunna da masu inkarin ta da tarihinsu da kuma shubuhohinsu. A magana akan Sheikh Muhammad Rashid Rida, wanda muka yi niyyar a zama biyu ko uku ta ƙare, to ta buɗaɗa lura da tasirinsa da kuma yadda wasu malamai daga bayansa suka zo suka tasirantu da wasu kurakurai manya da ya yi a wajen fahimtar me ake nufi da sunna, a kamar da muka fara ambato. In ba manta ba, a zaman da ya gabata, wato makon da ya wuce, mun yi magana akan fara mai da martani ga wannan ra'ayi nasa akan mafhumin sunna, wadda ya ce sunna daban, hadithi daban. Ya ce an ce sunna ana nufin iya abin da Manzon Allah sallallahu aka ruwato daga gare shi na iya ayyuka, wato sunna amaliya, wani wurin ma a ƙara da mutawatira, iya abin da ya zo ta hanyar tawaturi, kamar siffar sallah da nisabin zakka da sauran abubuwa dai da a aikace aka same su kuma sahabbai suka ruwaito daga Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ɗauki cewa waɗannan an ce sunna to iya waɗannan ake nufi, amma duk wata magana da za a ruwaito daga Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce sunanta hadisi. To ma'ana kuma sai ce in an ce hadisi to kar ka fita, ba za a ce a haɗa shi daidai da sunna a ce ya ƙunshi ayyuka ba, sai dai a ce hadisi ma'anarsa aqwal, maganganun baki, su kuma sunna, ita sunna ma'anarta ayyuka. To mun yi ambaci cewa wannan bayan Allah shi ne ya fara wannan istilahin, ko kuma dai alal aƙalla sa masa ƙoƙarin ba shi kariya da tasirinsa da kuma kawo masa dalilai. To kuma hakika kurakurai ne suka ja shi, ko in ce wannan kuskuren kuskure, wannan ƙaunin kuskure ne, kuma ya ja shi zuwa ga wasu kurakuran manya kamar da za mu ji a wannan zaman namu insha Allahu na yau. Daga cikin abubuwa biyar da suka nuna, na farko mun magana akan lugar Larabci. A lugar Larabci kalmar sunna ba ta tsaya akan iya ayyuka ba. Sunna ana amfani da ita ana nufin abubuwa da yawa. Mun ambata daga ciki akwai sira. To sirar kuma ba dama a ce sirar, in an faɗi sira da hanya da tafarki da gwadabe da manhaji da ɗariƙa ta Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba dama a ce iya aiki ake nufi, domin abin da ake nufi Da hanyarsa, ma'ana sirarsa, rayuwarsa wadda ta ƙunshi maganganu da aiki da kuma abubuwan da aka yi a gabansa ya amince da su. Bal malaman usulul fiqh har sukan shigar da hammi a ciki. Hammi, me ma'anar hammi? Abin da ya yi yunƙura zai yi ko da bai aikata ba. Kamar irin faɗin da yake cewa ya yi yunƙurin in an kira sallah a tada iƙama, ya sa wani ya sallah, sai ya tafi da shi da jama'a cikin garin Madina, duk wanda bai zo sallar jam'i ba a ƙona gidan da shi a ciki. Ice ba dan mata da yara ba, wanda wannan abu bai wajaba gare su ba, da ya yi haka. Kuma wannan bai ba da umarni a yi ba ko kuma bai aikata ba, amma menene? Hammi ne. To kuma hammi ana iya istinbatin hukunci. Shi yasa malamai suka ce wannan ya nuna mana muhimmancin sallar jam'i. Mutum yana ji a kira sallah ya yi ƙememe ya zauna ya yi a gida, to ya aikata laifi. Wannan yana cikin hadisan da malaman da suka tafi zuwa ga cewa halattar sallar jam'i wajibi ne. Wannan hadisin hammin yana cikin manya-manyan hadisai da suka kafa hujja da shi, kuma hakika kafa hujja ce mai ƙarfi. Amma ka ga menene shi? Hammi ne. Yauwa, duk da hammi ne, amma kuma ja'a an tariqil qawli, shi ya ba da labarin da kansa. To sannan muka yi magana akan da'awarsa shi Malam Muhammad Rashid Rida da yake cewa ai har a urfin a maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma in ya ce sunna to iya amaliya yake nufi. Haka sahabbai in sun ce sunna to ita amaliyar kawai yake nufi. Ai kun gane amaliyar da sunna a aikace, ta aiki, practical sunna, banda ta magana. To sai muka kawo fuskoki biyar ko da malamai suka ambata a cikin buhufinsu, musamman bahasin Muhammad Ramadan Ramadani, wanda yana cikin kyawawan littafai da aka rubuta akan wannan maudu'i, kuma na ambata mana shi tun zamanmu na wajen uku ko huɗu da suka gabata. Ya an tabbatar da daga hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambaci lafazin sunna yana nufin tariqa da sira, kamar inda ya ce la tattabi'unna sanana man kana qablakum. Kaga sanan nan yana nufin ne tariqata man kana qablakum. Ya ambaci sunna bi ma'ana ma laysa alquran, ma laysa min alquran, duk abin da ba daga Qur'ani ba ana kiransa sunna. Shi ma mun karanta hadisin wancan zaman akan haka. Sannan ya zo lafazin sunna bi ma'ana shari'a, ma'ana ita kanta shari'ar. Shari'a kuwa ai kun ga ta ƙunshi ne da ƙauli da fi'ili da sauran abubuwa, haka ne. Sannan akwai wasu hadisan sahabbai sun yi amfani da lafazin sunna bi ma'ana alfardul lazim, farilla wadda take ta lazimci ai aiki da ita, kamar da muka yi magana akan hadisin Safa da Marwa da Aisha radiyallahu ta'ala anha take faɗi ko yawwa. Sannan ma'ana ta biyar shine mandubi, ma yuqabilu alfard, duk abin da ba farilla ba. Wannan kamar da masu malaman fiqh musamman suke amfani da lafazin sunna a cikin littafan fiqh. In an ce abu wannan abu kaza sunna ne, ai kun ga suna nufin ba farilla ba ne ko? Shi yasa za a ce maka farillan alwala guda nawa ne, sai kuma a ce ma sunnonin alwala guda nawa ne. To kun ga me ma'anar sunna a nan? Ana nufin abin da ba farilla ba, sawa'un kana qawlan aw fi'lan ko? Tunda a cikin abin da ba farillar ba, misali a cikin sallah, sunnonin alwala, ai sunnonin sallah, ai akwai abubuwan da karatu ne, furuci ne. To kaga idan aka ce sunna ta tsaya iya abin da yake a aikace, to banda kauli, to kaga wannan ya saba abin nan. Ina jin kun gane da wannan. To wannan duka ɗauraya ne mana na abin da muka tattauna makon da ya gabata. To duk abin nan da muka tattauna ɗin, kowanne daga ciki, in an ce a tariqa, ko an ce ma yasduru minhu min ghairi alquran, ko an ce a shari'a, ko an ce alfardul lazim, ko.
Kuma an ce ma yuqabilul fard. Duk waɗannan ma'anonin biyar, kowanne a cikinsu to ya ƙunshi ƙauli, ya ƙunshi kuma mene? Fi'ili. Yawwa, shi yasa hannu ambaci usuliyun har sun ƙara da maganar hammi. Malaman hadisi kuma suka sa hadda sira da siffar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk sunna ce a cikinsa, da halaye da ɗabi'u duka na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana lissafa su a cikin sunna, kuma ana kiransu har yanzu hadisi. Sannan yana da kyau mu fahimci saɓanin da ke ciki, in akwai, tsakanin sunna lafazinta da kuma lafazin hadisi. To bai wuce wata ibara da wani malami ya sanya yake cewa bai wuce al-ikhtilafu fil ibarati liikhtilafi al-i'tibarat. Kamar wata ka'ida ce, saɓani ne a lafazi, shine ibara, liikhtilafi al-i'tibarati, saboda saɓani wajen kallon abu ta mahanga daban-daban, wajen kallon abu ta mahanga daban-daban. Da haka mai cewa hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in ana zancen masadiru tashri'i, maɓuɓɓugar shari'a, me ake cewa? Akan ce ƙur'ani da me? Da sunna. Akan kuma ce ƙur'ani da hadisi. To duk abu ɗaya ne. Da haka in ka ce sunna ita ce hadisi, in ka ce hadisi ita shi ne sunna. A wannan shi ne ra'ayi mafi inganci, kuma kowanne in aka zo bayanin ma'anarsa to za a ce ana nufin kaza. Saɓani ne a lugha, amma a istilahi ma'anarsa ɗaya. Shi Muhammad Rashid Rida sai ya ɗauki ma'anar lugar kawai ya kalla. An gane? Kun ga wannan kuma kuskure ne. Ka kalli iya sunna sai ka ce sunna a lugar Larabci ba ta da ma'ana sai ne ya ce sai aiki. Kuma in ba ku manta ba, makon da gabata mun kawo wurare hatta a cikin hadisai da suke nuna a lugar Larabci ke a lugar Larabci da suke nuna ana amfani da lafazin sunna da ma'anar wasu abubuwa ɗin daban, ba ma maganar ɗariƙa da sira ɗin ba. Ai ba ku manta ba? Yawwa, to shine suke cewa wannan saɓanin tsakanin hadisi da sunna shi min qabili al-ikhtilafi fil ibarati li-ikhtilafi al-i'tibarati. Kun gane Larabci ko ananata? Suna cewa al-ikhtilaf fil ibarat li-ikhtilafi al-i'tibarat, saɓani ne na ibara. Wancan ibara ne nufin lafazi, expression, yadda wannan ya expression ma'anar ta fuska kaza, wannan ma ya ce kaza. Saboda mai likhtilafi li'tibarat, saboda saɓani wajen mahanga. Yanzu misali suna cewa malaman hadisi in suka ce hadisi ko suka ce sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suna magana ne akan abin da aka ruwaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a matsayinsa na imami, shugaban al'umma mai wanda ya zo da addini, kuma Allah ya ba mu labarin cewa shi ya aiko shi, don haka kuma ya umarce mu a bi shi. Don haka a bi shi ɗin nan ai ba zai yi mu raba bin sa ɗin da za mu yi mu ce banda magana ba, a'a, a aikace kawai za mu bi shi. An fahimta cewa gaba ɗaya ai da'a gare shi. Ayoyi kimanin nawa da suka yi umarni a cikin Alkur'ani cewa ai da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Shin za a yi da'a gare shi iya aiki kawai banda kauli? To ba haka suke nufi ba. Malamai usulul fiqh da suka kalli wasu abubuwan suka tabbatar da ƙauli da fi'ili da taqriri, suka ƙara da hannu, wasu daga cikinsu su kuma suna kallon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne a matsayin musharri'i. Musharri'i ma'ana mai shar'anta doka, wanda kuma yake koya wa malamai da za su gaji iliminsa ɗariƙatul istinbat. Don haka shi yasa shi kuma istinbati na fito da hukunce-hukunce ana kallon sa ta waɗannan abubuwan ne. Me ake kallo, me a gaban mu lokacin da mu istinbati? Ƙauli ne ko fi'ili ko taqriri? An gane wannan? Ko kamar hannu ne. Malaman aƙida kuma suna amfani da lafazin sunna Suna nufin ma laysa bi biɗa, duk abin da ba biɗa ba shine mene? Sunna. To wannan mahanga din shi ake nufi da i'tibarat, yawwa, perceptions, yawwa, ma'ana saɓanin lafazi tsakanin a ce sunna ita ce kaza, wannan ya ce sunna ita ce kaza, ko hadisi shine kaza, wannan ya ce hadisi shine kaza. Kun ga an samu saɓani ne a wannan a lafazi. Me ya jawo shi? Saɓanin mahangan ne. Ina ji yanzu kun fahimta. To shine ma'anar wannan lafazin al-ikhtilafu fi al-ibarati li-ikhtilafi al-i'tibarati. Yawwa, ta wannan ɓangaren ne. Shi yasa malamai da yawa daga cikin malaman hadisi da ma malaman ilimi umuman da ya shafi littattafai da mahangar malamai a cikin littattafansu da malaman lugar larabci, duka sun yi magana akan in ana zancen babin addini, to babu bambanci tsakanin sunna da hadisi a addinance. Amma a lugar larabci ka ce sunna, eh, ma'anarta hanya. Hadisi shine duk wani abu jadid, duk wani sabo, yawa, duk abin da yanzu ya faru daga hadath, uhdutha, fararren abu. Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa min, kaga zance ma ana kiransa hadisi saboda yanzu aka yi shi, ko sabon abu ne da ya fito daga baki da ya ba da wata ma'ana, shi yasa ake kiransa mene? Hadisi. Don haka in an kalli shi wancan malami da muke magana a kansa, sai ya kalli sunnar da hadisin a iya ma'anarsu ta wannan luga ɗin, bai kalle su yadda malaman hadisi suke nufi da shi ba. An gane abin insha Allah. Yawa, yadda suke nufi da shi ko su malaman hadisi, sunna ita ce hadisi, hadisi ma ita ce sunna. To ga maganganun wasu daga cikinsu da suka tabbatar da haka, wanda raddi ne ga ra'ayin shi Malam Muhammad Rashid Rida. Ibn al-Athir a cikin littafin Gharib al-Hadith wal Athar yana cewa: wali hada yuqalu, na wali hada yuqalu fi adillati shar'i. Shi yasa in ana magana akan dalilan shari'a da hujjojin shari'a, akan ce alkitab was sunna, ay alquran wal hadith. Kun gani? Ana cewa menene hujjojin shari'a, ko ina ne, waɗanne abubuwa ne maɓuɓɓugar shari'a inda ake ɗauko doka da hukunci da shari'a dai gaba ɗaya daga cikinsu? Zai ce alƙur'an ko alkitab was sunna. To suna ana amfani da kowanne, a ce kitab was sunna ko alkitab was sunna, ko kuma a ce alqur'ani wal hadith. Shi yasa ya ce ai ma'anar waɗannan abubuwan biyu shine a ce alqur'ani wal hadith. Don haka alkitab was sunna ma'anarsu ɗaya da ne alqur'an wal hadith. Wannan shine abin da malamai suka tafi gare shi. Haka kuma hadisin ya ƙunshi duk abin da aka rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na baki, na aiki, na taqriri da sauransu. Haka nan sunna ma in an faɗe ta, ana nufin duk abin da aka rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na ƙaunin baki, na aiki da taqriri da sauran abubuwa da suka ambata. Ina ga ba rikici a fahimtar wannan abu haka. Haka Malam At-Tahanawi mai littafin Kashaf Istilahat Al-Funun wal Ulum, Kashaf Istilahat Al-Funun wal Ulum, a juz'i na 1 shafi na 627, yana cewa: wa kathiran ma yaqa'u fi kalami ahli al-hadisi. Sau da yawa zaka samu a cikin, yana aukuwa cikin maganganun malaman hadisi. Wa minhum al-Iraqi, daga cikin su akwai Malam al-Iraqi. Kaku ana zancen ilimin hadisi, ba dama ka ce Malam al-Iraqi a waje yake, yana cikin umda manya-manyan malamai a sanin hadisi. Sahibul alfiya, yana da alfiya, ko kun sani, ɗaliban ilimi sun sani, a baitoci na waƙe akan mustalahul hadith da ya rubuta, kamar da Suyuti shi ma ya rubuta a bayansa. Yace wannan maganganu nasu akwai ma ya dullu ala taradufihima, akwai abin da ke nuni akan cewa ma'anarsu ɗaya da sunna da kuma ne hadisi. Haka abin da aka sani na malamai shine sunna ita ce hadisi. Har ya ce wal mafhum Min at-tanwih, abinda za a fahimta daga littafin at-tanwih, anna sunnata a'ammu min al-hadith. Yawa, sunna ta ɓangaren generalization ɗinta ta fi faɗi sama da lafazin hadithi, haifu qala: as-sunnatu ma sadara an an-nabi sallallahu alaihi wasallam ghayr al-Qur'an min qawli wa yusamma al-hadith. Sai ce shi ita da wannan sunnar ana kiranta kuma al-hadith. Haka abin da ma au fi'il au taqrir, ya ce ko kuma abin da yake fi'ili ne ko taqriri, to duk sun shiga ciki. Da haka kun ga malaman nan sun tabbatar da ƙauli da fi'ili da taqriri dukkaninsu ne sunna ne, dukkaninsu kuma ne hadisi ne. An fahimta insha Allah. Ko malami, Malam Subhi As-Salih, cikin malaman zamanin yanzu da ya rubutu shi ma akan mustalahul hadith, yana cewa: wala in utliqat sunnatu fi kathirin min al-mawatin ala ghairi ma utliqa al-hadith. In ma kun ga an yi amfani da lafazin sunna a wasu wurare masu yawa, ana nufin wani abu daban ba hadisi ba. Kun gane? In an yi amfani da lafazin sunna ana nufin wani abu daban ba hadisi ba, ya ce fa inna shu'ura bi tasawihima fi dalalati aw taqarubihima. To jin cewa waɗannan lafuzza guda biyu daidai wa daida suke ko kuma kusa da juna suke alal aqal, sai ce kana da'iman yusawiru muqabil hadith. Wannan abin shine a zukatan malaman hadisi, su ba sa bambance. Duk inda suka ce sunna to hadisin suke nufi, duk inda suka ce hadisi to sunna suke nufi. An gane? So shine sai yake cewa: fa hal sunnatul amaliyatu illa tariqatu nabawiyya? In an ce as-sunna amaliyya, sunna ta aiki din, mecece ita in ba at-tariqatu nabawiyya, hanya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, allati kana ar-rasul sallallahu alaihi wasallam yu'ayyiduha bi aqwalihi al-hakima, wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake karfafarta da maganganunsa? An gane ko mu gane wannan zancen ba? In an ce as-sunna amaliyya ɗin ma, to abinda ake nufi sunna ta aiki wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karfafe ta da magana ta hikima. Kun ga kenan ashe dai ko amaliya din ce, to akwai kauli tare da ita. An gane? Yawwa. Sannan ya ce, sannan yau allati kana rasulu sallallahu alaihi wasallam yu'ayyiduha bi aqwalihi al-hakima wa ahadithihi ar-rashidatu al-muwajjiha, da kuma hadisansa shiryayyu masu shiryarwa, masu nuni. Ko da akwai fi'ilin, to sannan akwai ƙauli. Ina ce in yi aiki wani wurin yakan ce haka za, kuma har yi ishara. Shi wannan haka za inda ya faɗa ne ba ƙauli ba ne? Ina ce ya faɗa ne don ya ƙarfafi wannan abin da ya aikata. Ya aikata wani abu sai kuma ya ce haka ya kamata ku yi, sallallahu alaihi wasallam, sallu kama ra'aytumuni usalli. Hada ta'yidun li fi'lihi, dan ya umarci sahabbai su kalle shi su ga yadda ya sallah, kuma sai ya ce ku riƙi sallan nan taku ku daga irin tawa, ma'ana ku kalli tawa ku ɗau taku. Khudhu anni manasikakum. Shi ma wannan menene? Duk irin wannan zance ne, ma'ana ku kalli. Shi yasa sahabbai suka liƙe wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suke kusa da shi, takun kafarsa takun kafarsu, duk abin da ya aikata su aikata, duk abin da ya ce su faɗa. Kuma cikin abubuwan da ya koya musu, ai kun ga ba iya fi'ili ba ne, ko fi'ilin ne da ne da kuma ƙauli. Duk ibada ta ƙunshi aqwal da kuma af'al. In ka ce ya koyar da sallah iya abin da ya shafi amal za ka kalla, to an yi watsi da ayyukan, ayyukan kuma aqwal, an yi watsi da aqwal. Su kuma aqwal ɗin nan yadda aka ruwaito fi'ili haka aka ruwaito su suma. Wasu hadisan ma guda ɗaya ne, to ya za a hadisi ɗaya ka ɗauki fi'ili kuma ka ajiye wato ƙaulin? Wannan maganar gaba ɗaya ma bata tafi daidai da hankali ba, ballantana a nazara ta malamai, ba daidai shubuha in ta makale a zuciya ba. Yanzu maganar malamai da suke akan abin da shafi sallah, suna cewa in ka duba sallah daga farkonta har ƙarshe, babu inda ake yin shuru, babu.
Daga lokacin da aka ce Allahu Akbar, to babu inda ake yin shuru, duk wani aiki akwai zikirinsa. Haka ne ko ba haka ba? Yawwa, hatta zama tsakanin sujada kafin ka kuma ɗaya sujadar, shi ma akwai abin da ake faɗi. To kun ga ba zai yi ba kenan ashe ka raba siffar ayyukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bil aqwalil mu'ayyida bil fi'l. Yawwa, da haka suna tare ne da ƙauli da fi'ili a kowane wuri. Sannan ya ce wa hal mawdu'ul hadisi, shin topic of discussion shine mawdu'i, yawwa, matashiyar da ake tattaunawa a kanta a hadisi, yughayiru mawdu'as sunna, daban yake da topic ɗin da ake magana a kansa a sunna? In an ce hadisi, akan me ake magana? Hadithin ne? Hadithin wa? Hadithin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In an ce sunnar ma, sunnar wa ake nufi? Sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka mawdu'in tattaunawa a sunna shine mawdu'in tattaunawa a hadisi, shi ne abin da ke nufi. Wa hal mawdu'ul hadisi yughayiru mawdu' as-sunnati? Ala yadurani kilahuma haula mihwarin wahid? Dukkaninsu ba abu ɗaya suke tattaunawa ba? Ala yantahiyani akhiran ila nabiyil karim? Dukkaninsu ba suna tikewa ba ne zuwa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Don haka da ƙauli da fi'ili duka suna komawa ne zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka da sunna da hadisi duk na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ake nufi. Yace fi aqwalihi almu'ayyidati li a'malihi, cikin ayyukansa da suke karfafar maganganunsa da suke karfafar ayyukansa, wa fi a'malihi almu'ayyidati li aqwalihi, da kuma ayyukansa da suke karfafar maganganunsa. Kun gane wannan zancen? Ma'ana sunna ta ƙunshi maganganu da suka karfafi ayyuka da kuma ayyuka da suka ƙarfi maganganu, duk a cakuɗe abin yake. Ma'ana akwai inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi aiki sai ya yi magana, ya yi ishara, to ayi kaza. Akwai inda kuma magana ya yi sannan sai ya aiki don ya nuna abin da yake nufi da maganarsa. Duk akwai wannan hadisai ko babu? In aka ba wani bincike akan waɗannan abubuwa guda biyu kawai, babban aiki ne da ya ishe shi ya rubutu a kansa. Ma'ana inda ƙauli ya ƙarfafi aiki da inda aiki ya ƙarfafi ƙauli a cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko a cikin hadisansa. Don haka duk abin da ake tattaunawa abu ɗaya ne. Yawwa, a shi ne sai hina jalat hadhihi al-as'ilatu fi adhhan an-nuqadi lam yajidu ba'san fi an yusarrihu bi haqiqatin la turad. Yace yayin da irin wannan tambayoyi sukan zo, in akwai, shin akwai bambanci ne tsakanin sunna da hadisi ko babu? To malaman hadisi da wannan abu ke shiga kwakwalwarsu, lam yajidu ba'san, ba su ga laifi ba, fi an yusarrihu bi haqiqatin, su fito ƙuruƙuru su faɗi wata fact, wata gaskiya wadda take la turaddu, babu ba a iya mai da ita. Ita ce me? Yace idza tanasaina mawridai alkalimatayn, in mun manta asalin root din kowace kalma, mu manta ma daga me ake nufi da sunna a lugar Larabci, me ake nufi da hadisi, abin nan a root ɗinta, a asalin juhurin, wato tushen kalmar hadisi da sunna. Hadithu was sunnatu shay'an wahida, to wannan abu ɗaya ne da sunna da kuma hadisi. Falyaqul akthar al muhaddithin, don haka shi yasa mafi kowanne daga cikin mafi yawan masu hadisi suka ce innahuma mutaradifani, they are synonymous. Don haka hadisi shine sunna, sunna ita ce ne hadisi. An gamsu? Yawwa. Wannan kuma shine ra'ayin mu'azzamin malamai, in ban da Malam Muhammad Rashid Rida ya ɗauko wannan zancen har ya ta rubuce-rubuce a kansa cikin wannan majalla tasa ta Almanar, ya yi yau, ya yi gobe, ya yi jibi, baɗi ya yi, da abin ma da sau ɗaya ya yi haka ya ambata a wani wuri, ƙila ba zai tada hankalin mutane ba. Amma babban abin da ya tada hankalin malamai, kuma muna da muke wannan tattaunawa har na gama ƙara tafiya cikin wannan matsala, shine in ka riƙa jin waɗanda suka karkata kuma Suka ɗauki mataki na ƙyamar hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, masu cewa musulunci yana buƙatar a reforming ɗinsa, a canza shi, dukkaninsu ko mafi yawansu sai da suka ɗauki wannan ra'ayin na Muhammad Rashid Rida suka yi amfani da shi. Zan zo in ambaci sunayen wasu daga cikinsu, musamman dama mun ambaci irin su Mahmud Abu Rayya da wasu ko to da ƙari daga cikin waɗanda suke kiran kansu mustaniri, wato waɗanda suka haskaka, wayayyu, waɗanda kuma suke kiran kansu al-asraniyin, hadafiyin, al-mujaddidin, masu da'awa ila tajdidi al-khitab ad-dini, masu cewa gaskiya ya kamata a canza yadda ake magana a addini, ma'ana addini a dube shi, wasu maganganun da ake yi a zamanin sahabbai to gaskiya ba su dace da wannan zamanin ba, don haka dole a kau da su. To dole sai suka ji daɗin wannan magana ta Muhammad Rashid Rida, yadda za a ce ai dama shi musulunci shine wannan practical abubuwan da aka ruwaito, mu tsaya su ne ake nufi da sunna. Duk waɗannan haddasana haddasana da za a zo a ce muku wani abu zai faru nan gaba ku makalkale kaza da kaza, da Allah duk ku aje waɗannan. To duk masu waɗannan ra'ayoyi sun ji daɗin wannan maganar ta Muhammad Rashid Rida, shi yasa suka samu ƙarfafar ra'ayoyinsu karkatattu, kuma har aka samu wato bata sosai a tsakanin musulmi da yawa da suke karanta littafansu. Wannan kamar da kullum nake lalata mana, shi ke ƙarfafar ra'ayin cewa lallai a fito da wannan ra'ayoyi a bayanin su yadda ya kamata tare da hujjojinsu. Yanzu mun gama gamsuwa da babu asali ga wannan tafriqi tsakanin sunna da ne hadisi. Kowa gane? To Muhammad Rashid Rida bayan ya ɗauki wannan matsayi, ashe shimfiɗa ce wannan kuskuren da ya samu a concept na me ake nufi da sunna da hadisi. Duk inda ka samu conceptual problem, to technically in ka zo ƙasa kuma abubuwan da za ka gina akan wannan, to su ma za ka gina su ne akan wannan concept ɗin, to lalle ko zai haifar da matsala. Kun fahimci abu? Yawwa. To tun da ya tafi zuwa ga wannan bambanci tsakanin sunna da hadisi, to sai kwamɓala wani abu gashi shine maganar mu ta yau, tunda wannan duk zancen da muka yi ƙarasar abin da muka ɗauko makon da ya gabata. Menene mawqifin Muhammad Rashid Rida dangane da kafa hujja da sunna, kafa hujja da hadisai? A ina a nan ne za ka gane inda ya dosa ko? Tunda in an gama, kamar da kuke cewa ta ɓangaren abin da ya shafi bayanin ma'ana da concept, conceptual framework kuke cewa a bahasi ko in an zo research, yawwa, to sai a zo kuma a gina abin da za a gina akan wancan concept. To shi ne yake daga cikin abubuwa da suke rassa na wannan fahimtar da ya yi dangane da sunna, wani ra'ayi ya fito. Ra'ayin nasa shine la hujjata fi sunnati alqawliyyati wat taqririyya. Babu hujja, ba a kafa hujja da sunna qawliya da sunna taqririyya kwata-kwata, ba a kafa hujja da haka. In ka kawo wata riwaya ko wani hadisi, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ce ba hujja ana, babu, sai dai abin da aka ruwaito na aiki, a ce kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yaf'alu kaza, to sai a ce wannan ita ce sunna. Amma qala Rasul sallallahu alaihi wasallam, bai ɗauki wannan a matsayin hujja ba. Akwai matsala ko ba matsala? Akwai matsala babba kuwa. Likaunihi ma kharijataini an ma'ana sunna, in ji shi, saboda wai as-sunna al-qawliyya was sunna at-taqririyya sun fita daga abin da ake nufi ta ɓangaren mafhum, a concept mai ake nufi da as-sunna, to waɗannan biyun sun fita. Tun da dama ai kun riga kun riƙe, in an ce sunna ko an ce hadisi, mai ake nufi? Ma udifa ila nabi sallallahu alaihi wasallam min qawlin aw amalin, ko ba?
Haka ba? Au taqriri aw wasfin khalqi aw khuluqi. To idan ya zo ya ce sunna ita ce amali kawai, ai kun ga an cire kauli da taqriri. Yawwa, ya ce wannan ba a kafa hujja da su saboda sun fita daga me ake nufi da sunna, allati hiya masdar min masadir at-tashri'i tustaqa minha al-ahkam. Wanda shi abunsa daga sunna kawai ake istinbatin hukunci, ba a istinbatin hukunci daga hadisi. Kaga kenan ba dama kai magana. Yanzu yan zamani da suke so a canza musulunci gaba ɗaya ya dace da zamani, in ka zo ka ce musu ƙala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a matsala kaza, sai sai ai hadisi ne kawai. Zaka tun da baka ba aikin yadda shi ya aikata ba, kaga kenan sai ya zama practical life ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita kaɗai za a ɗauka a matsayin addini. Sauran abubuwa da ya ambata na irshadi da shiryarwa da kaza da kaza, ku aikata kaza, ku har biyayya ga iyaye da sauransu, tunda kun ga shi ai bai rayu da iyayensa, ballan tana ɗauko practical yadda ya zauna da iyayensa. Duka abin da ya faɗa mana dangane da biyayya ga iyaye menene? Aqwal ne. Sai dai zaka iya cewa ai wannan akwai shi a Qur'ani. Su ne za su maka to ai dama wannan akwai a Qur'ani. Amma duk da haka za su iya watsi da duk wani hadisi in dai haddathana haddathana ne kawai aka kawo shi. Allah ya kyauta. Shi yasa duk mai karanta Majallatul Manar, idan ya bibiyi rubuce-rubucen shi wannan malami Muhammad Rashid Rida, zai ga da yawa yana amfani da lafazin sunna, baya amfani da ita ita kadai. Galibi galibi inda ya kawo lafazin sunna, to zai hada ta da lafazin al'amaliya. Ma'ana as-sunna sai ne al'amaliya, ko kuma al'abin nan as-sunna al'amaliya al-mutawatira, saboda dai ya ƙarfafa wannan mafhumin da yake tafiya a kansa na wato in dai har yana zancen abin da za a kafa hujja da shi, shine inda hadithihi amma taqumu bihi hujjatu. In dai yana zancen akan wai daga me ake iya ɗaukar hukunci, menene za a iya kafa hujja da shi, to in dai zancen sunna sai ce maka sunna al'amaliya, ba zai ce kawai sunna mutlaqan wadda minha alqawliya wa taqririyya ba. Ga misali daga maganganunsa don kar ka ɗauka haka kawai aka fahimci zancen. Yana faɗi a cikin Majallatul Manar, yana cewa fal umdatu fi dini, madogara a addini, huwa alqur'anu wa sunanur rasulul mutawatira, qur'ani da kuma sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam al-mutawatira. Lafazin mutawatira dai kun sani ko ba sai mun fassara ba, ya duk ɗaliban ilimi duk sun san mai tawaturi. Ko akwai hadisin mutawatiri, akwai hadisin ahad. Yawa, hadisin mutawatiri shine wanda adadi mai yawa ya rawaito, yawan nasu ya fi ƙarfin a ce hankali zai iya yarda haɗuwa aka yi mutum aka yi Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarya. Wannan shine abin kula ma'anar tawaturi, ma'ana dai adadi mai yawa kenan. Kaga duk hadisin da ya falling under, ya shiga ƙarƙashin hadisin da ake cewa ahad wanda bai kai ga tawaturi ba, to shi kenan ba za a amfani da shi ba. Kuma dama wannan yana daga cikin ra'ayoyin shi Muhammad Rashid Rida, illa mun tattauna a baya cewa an ga da tatabbu'i an fahimci kamar ya dawo daga wannan ra'ayi wanne na iya maganar al-ahad da kuma mutawatira, saboda musamman a babin tauhidi, tunda ka'ida ce sananniya ta ulama'il kalam, malaman ilmul kalam, sun ce ba a amfani da ahadithul ahad fil aqida. Dole a babin aqida sai dai kai amfani da hadisai mutawatirai. Wannan ma ita ma wata bid'a ce duk a cikin rudani da aka samu a cikin al'ummar musulmi a tarihi. Kuma mun yi magana a kanta a baya lokacin da muke magana akan Mu'tazila da Asha'ira, sai da yake magana tamu ta kai shekara ko la'alla duk wasu an manta. Yawwa, to sai yake cewa fal umdatu fi dini, madogara a addini, huwa alqur'anu wa sunan rasul mutawatiratu, Wa hiya as-sunan al-amaliyatu. Ya fito da zancen ko bai fito da shi ba? Yawwa, madogara a musulunci shine Qur'ani da kuma sunna mutawatira. Mecece sunna mutawatira? Sai ce wa hiya sunanul amaliyya, sune practical aspects da abin da aka rubuto a aikace na musulunci. Sai ƙara da fito da abin, sai ce ka sifati salati wal manasiki, kamar siffar sallah da ayyukan hajji. Da haka wani in kana zancen sunna, to a nan za ka samu. Kaga kenan kamar ya tattare sunna ta tsaya ga iya ayyukan fiƙihu, ko? Ko ba haka ba ne? Shi ma ba komai da komai ba. Yawa, duk abin da aka rawaito daga hadisai iya na aiki wanda za a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi kaza, Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi kaza, to iya shi ne abin da suke ɗauka sunna. Har sai da ya kawo wata shubuha, yana cikin raddin Tamir Muhammad Mutawalli da na ambata muku littafinsa da ya rubutu akan manhaj Muhammad Sheikh Muhammad Rashid Rida fil Aqida. Ai na ambata muku wannan littafin ko? Wani abokin karatunmu da ya rubuta shi a Madina, mutumin Misra ne shi, akan wannan bawan Allah ya rubutunsa, aqidarsa, ya bi duk littafansa sai da ya karance, ya zaƙulo mahangarsa da aƙidarsa. To a cikin ya tattauna wannan wurin kuma ya dogon zance a kai wannan abin da ya shafi shubuhar da ya kawo dangane da me yasa za a rabe tsakanin sunna da hadisi. Ga sai yake cewa halil ahadithu, wannan zancen shi Muhammad Rashid Rida ne, ba Tamir Mutawalli ba. Yace wai halil ahadithu wa yusammuna bi sunan al-aqwal. Kuji ko ba ku gani larabci ba? Wa halil ahadithu, shin hadithai ɗin nan, wa yusammunaha, malaman hadisi yake nufi, yusammunaha, suna kiransu sunanul aqwal, sune sunnoni na ƙauye. Duk inda ya samu wuri kaga sai ya fito maka da bambanci tsakanin sunna da hadisi. In ya ce hadisi, to sai ya ce maka ƙauli ake nufi. In kuma ya ce sunna, to zai ce maka mene? Amali. Sai ce wa halil ahadithu dinun wa shari'atun amma? Shin waɗannan aqwal da ake ruwaitowa da ake ce ma hadisai, shin su ma addini ne kuma shari'a ce da za a iya ɗaukar hukunci daga cikinta? Sai ce wa in lam takun sunanan muttaba'atan bil amali bila niza'in wala khilaf, ko da ba su kasance sunnoni ne da ake bin su a aikace ba, ba tare da wani saɓani ba. Amma fa in ji shi, shi ne ke faɗin ba saɓani. Yace la siyama fi sadr al-awwal, musamman ma a zamanin farko. Ma'ana in dai an ce a hadith, to aqwal ake nufi. Wannan kuma ita ce dai da awar da yayi a baya da muka mai da muka karanta martani a kanta, ko? Yawwa, sai ce in ƙulla, in muka ce na'am cewa hadithai ma za a iya ɗaukar hukunci a cikinsu, sai ce fa akthar shubhatin taridu alaina, to babbar shubhar da za ta zo mana, rikicin da zai zo mana in mun ce aqwal ma za a iya ɗaukar hukunci daga cikinsu, shubuhar ita ce nahayin nabi sallallahu alaihi wasallam an kitabati shay'in ghairi alquran. Da Allah ka ji wata shubuha mutahafita, wai ai Annabi sallallahu alaihi wasallama a farkon lamari ya hana, ko da shi nan wannan farkon lamarin magana ta ce ni na faɗa a nan yanzu, amma shi bai faɗi wani farkon lamari ba, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi hani a rubuta hadisai. Kaga kenan tun da ya yi hani a rubuta hadisai, ma'ana kenan ya faɗi wasu abubuwa da yawa ba a rubuta ba. Tun da ba a rubuta su ba, to ya za a yi a zo a ce su ma ɓangare ne na addini bayan sun ɓata yanzu ba a samu a rubuta su ba? Kaga wannan shubha ce babba. Yawwa, sai ce wa adamu kitabati sahabati lil hadisi, kuma kasancewar sahabbai ba su rubuta hadisai ba. Shi ne mun yi magana akan wannan matsala cewa ya ɗauke ta ne daga mustashriqun, ba don haka ba malaman hadisi sun tattauna akan tadwinus sunna, ko?
Har littattafai an rubuta akan tadwini sunna, tarihin yaushe aka fara rubuta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Magana cewa sai bayan shekaru da yawa bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk ba haka ba ne. Wasu ba su ce maka ai a shekara ta 120 ne Imam Zuhri shi ya fara zama ya tattaro hadisan Abu Huraira da aka yi a fadar su Muawiya, ya fara rubuta wa sarakuna, shikenan aka samu wannan sunna. Wannan kuma zaka ji shi Shi'a suna yawan yaɗa wannan zance, alhali kuwa hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna nan tun kafin wannan lokaci, suna nan an rubuta su. Sahabbai sun rubuta, musamman lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ya ba da umarni, tun da ina jin kamar mun yi wannan zancen a baya cewa tun da sahabbai suka lokacin da ya yi wannan hani din a karan farko ne, lokacin da ake saukar da wahayi, farko farkon wahayi. Amma daga baya da sahabbai suka bambance ɗariƙar wahayi daban da ordinary maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to sun ci gaba da rubutu kuma bai hana su ba. Domin shi wahayi, yayin da mala'ika Jibril yake zuwa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yadda wahayi yake shigarsa, ai Aisha ta ba da labari, yana na cikin Bukhari, kitabu Bad'il Wahyi, yadda hadisin ke abin nan wahayi yake zuwa masa kamar ana kada ƙararrawa, haka yake jinsa a kunnensa, kuma sai ka ga yana ta gumi, ana tsananin sanyi, sai ka ga manzon Allah sallallahu alaihi jikinsa gumi na ta tsatsagowa, kuma sai ya yi kamar sai ya kama kamar zazzaɓi. To suna ganin wannan sun san Qur'ani aka saukar masa. To in kuwa yana maganarsa ko a kasuwa ko kai wani me yasa kai kaza, wannan ai maganganu ne da haka ya taɓa gaya wa wani wata magana, wannan kun ga sun gane cewa maganarsa ce daban, ba wancan wahayi ba. To tun da aka kai inda suka iya bambancewa tsakanin wahayi da ordinary maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun ci gaba da rubutu, sun ci gaba da rubutu. Abu Hurairah ya rubuta hadisai tun ba wai sai bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Abdullahi bin Amr ibn al-As har kamar jaka ce da shi mangala kamar ta jaki, duk takaddu ne a ciki, kuma duk na rubuta maganganun da ya ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yadda suka rubuta Qur'ani, to sun rubuta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wurare da yawa. Daga baya ne kuma, tun da dama hadisan tattara su ya ginu ne daga bayan da ake cewa daga baya, sakamakon alwaqa'i wal ahdath, abubuwa da suke faruwa. In wani abu ya faru sabo, sai wani daga cikin sahabbai ya tambayi wasu, shin a zaman mu da muka yi da Annabi sallallahu a cikin ku akwai wanda ya taba jin manzon Allah ya magana akan abu kaza? Sai wani su yi, ni na taba jin sa wata ran ya ce kaza, ya ce kaza. Shikenan sai a rubuta shi, sai a rubuto, sai a ce wani ya ba da labari. Kuma daga baya, daga nan aka ci gaba har ana tattara maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Abinda zaka ce me ya jawo aka fara tantancewa zamanin tabi'ai shine lokacin da al'ummar musulmi ta yawaita, baƙi suka shigo musulunci da yawa wanda da ba Larabawa ba ne, suka zo suka karɓi musulunci, kuma wasu sun zo da ra'ayoyinsu da fahimtarsu da aƙidunsu na wasu addinan da suka tuba suka bari suka dawo musulunci. To sai suka riƙa zuwa da wasu ra'ayoyi baƙi, sai su faɗi kaza. To sai aka fara samun wasu nasu ce wane ya ce kaza, ya ji Annabi ya ce kaza. To sai a fara tsayawa, kamar da Anas ya ambata, a Ibn Sirin kan yake cewa yayin da aka fara jin wasu, in ya faɗi mutum mun san shi wa kana min ahli sunnati, sai a karɓa. In kuma yana cikin ma'abuta karkacewa, kawarijawa ne da sau Shi'a da sauransu, sai a ce a'a, masu irin wannan ba za a karɓa ba, don ana gudun za su cuso ra'ayoyinsu cikin addinin musulunci. To wannan shi ne aka fara shi daga baya, amma ba rubutun ba. Wannan dai wani mahallin ne daban. Malamai da yawa sun yi rubuce-rubuce da yawa a cikin, ko in ce akan wannan matsala da ba sai mun tsaya a kanta ba. Fadalla zalika ala annahu la yara anna al-ahadith al-qawliyyata laysat sunnatan wala shari'atan, ala annahu yara anna al-ahadith al-qawliyya laysat sunnatan wala shari'atan amma. Laka wannan maganar tana nuna maka cewa shi Muhammad Rashid Rida yana nan akan ra'ayin cewa Al-ahadith al-qawliya laysat shari'atan amma. Yawwa, ba kamar da kamar suke cewa, ba kamar da zaka je ka karanta Qur'ani ka ɗau hukunci ba, to hadisai ba za ka yi musu haka ba. To haka idan aka faɗi wannan ra'ayi, ya jama'a, ai an rubuta duk me yawwa addini, ba maganar wani littafin hadisai ba. Yanzu wannan sallolin da muke yi da lokutan sallar da kaifiyar sallar da kiran sallar da sauransu da sauran ibadu da ɗabi'u da halaye da tazkiyatul nufus da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya mana, da duk hukunce hukunce al-ahkamu shar'iyya, duka daga ina ka same su? Daga hadisan nan da suka ƙunshi ƙauli da fi'ili na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu cinikayya, babin cinikayya, abubuwan da aka ruwaito manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi na ciniki guda nawa ne? Ba su da yawa, ko ba haka ba? Amma ya faɗi maganganu akan ciniki ko bai faɗa ba? Albayyani lil khiyar, ko ba haka ba? Yanzu idan ka ɗauki wannan sai ka ce masa wannan ai watsi da shi saboda hadisi ne na ƙauye. Kaga kenan fa in sadaqa wa bayyana burika lahu ma fi bai'ihima, duk ta tashi. Da duk wasu maganganu da za a faɗa na alheri wanda asalinsu magana ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta haifar da su, za a ɗauki addini daga cikinsu, to shikenan duk ba za a yi ba in an bi wannan ra'ayi na Muhammad Rashid Rida. Haƙiƙa wannan kuskure ne babba. Shi yasa kamar na ambata, waɗancan karkatattun mutane suka ɗauki wannan ra'ayi, kuma wannan shine abin da zan ambata mana yanzu. ولذلك اتبعه في ذلك كثير من المفكرين والحداثيين. Shi yasa da yawa daga cikin waɗanda ake cewa mufakkirun, kuna ji ana mufakkirun ko? Muslim thinkers, ko ba ji ana faɗa thinkers, intellectuals, masu ƙwaƙwalwa, masu tunani, za su yi tunani akan abubuwa, masu shaping yadda ya kamata a yi abubuwa. To irinsu waɗannan sun ji daɗin wannan magana saboda dama suna neman da ƙofar da za ta ba su dama a yi canje-canje a musulunci don ya dace da zamani yadda yake ɗin nan. Suna cewa information ɗin is very crude, bai dace da wannan zamanin ba, zaka akwai buƙatar a ɗan gyaggyara shi, a tattace, a ɗauki abin da za a ɗauka bai dace da zamani, sauran abubuwan kuma a ajiye su. Ana samun wannan sosai a 'yan boko masu alaƙa da addini. Galibi wasu masu rigima ba su karatu ba, amma sun ɗauka dole malaman addini sai sun bi su saboda su sun fahimci duniya, kuma a zamanin yanzu in baka fahimci duniyar nan ba, komai ba zai tafi ba. To maimakon su fahimci addinin a ƙa'idojinsa da ɗaɗɗu na da, kuma a fahimci zamanin ba laifi ba ne. In aka fahimci zamanin a cikin nassoshin, a cikin maganganun na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk za a iya istinbadin hukunce hukuncen da za su dace mana da zamanin yanzu. Musulunci dynamic religion ne, ba su ba irin yadda suka fahimta ba ne. Matsalar da aka samu ita ce waɗanda mutane sun karanta rubuce-rubucen wasu wadda ake ba da kissar yadda ƙasashen Turawa suka ci gaba, har aka yi wa coci tawaye cewa Turawa ba su ci gaba a field ɗin sciences ba, suka buɗe abin nan masana'antu, duniya ta yi musu daɗi da ƙere-ƙere da sauransu, ba su ci gaba ba sai da suka yi watsi da addini, suka gyara, suka kyala Bible ɗin, suka ce ba zai bai dace da zamani ba. Don haka musulmi da suka karanta wannan kuma suna so a ci gaba, su ma sai suka ce ya kamata mu ma addinin mu sake masa kallo, a dan masa garan bawul, a karɓi wani abu, a ajiye wani abu. To irin waɗannan mutane almufakkirin da ake kira ko hadafiyin da kuma munazzirin, masu tsara tunanin yadda za a yi abin da suke kira tajdidi. Shi yasa suke son kalmar tajdid, a jaddada musulunci, a sake masa kallo. Tayyib, to irin waɗannan mutane da yawa daga cikinsu sun bi Muhammad Rashid Rida a wannan ma'anar.
Ai kun ina jin sirrin da ya ba gare ku, kun san sirrin. Saboda me? Duk inda aka ce sunna ita ce iya amaliya, to za mu shiga masallaci mai sallah kamar da kowa ke, kamar da yake a littafan fiqh. Amma in aka ce a kasuwa da siyasa, tattalin arziki da sauransu, shi ma sai mun bi aqwal ɗin nan, to za mu samu ci baya. Ba haka sai su ce a canza kaza, da Allah ku daina, ba komai za a yi ba harkar kuma. Sannan su ba wa kansu dama canza abin da ya zo a shari'a da sunan ai larura ce, da sunan ma ammat bihil balwa ko ammat bihil balwa, sai a sami dama a tutture abubuwan shari'a. Zan ba da misali, ina ga mu tsaya a kansa, ko da kun ce mintuna na. Akwai wani mutum, Jamalul Banna, kanin Hassan Banna ne, shugaban Ikhwanul Muslimun, kaninsa ne, shi kuma dan boko ne. Ya amfani da dangantuwarsa zuwa ga Hassan Albanna, yana nuna kamar shi ma ya san wani abu na addini. Har a zamanin yanzu ana kiransa, daga cikin lokacin da yake nan suna kiransa mufakkirun ko mufakkir Islami. Shi ne da irin wannan da muke faɗa, irin Muslim thinkers ɗin nan. To daga cikin abubuwa na barna da wannan mutumin ya ambata, a kafin in faɗi abin da ya faɗa na goyon bayan Muhammad Rashid Rida, daga cikin ƙauninsa ya ce duk hadisai kawai a ajiye su. Ya ce mafi yawansu ƙarya ne ma. Ya halatta cewa sahabbai za su iya ƙarya. Ya ce wannan magana ta adalatu sahaba, cewa adalai ne ba su yi annabi ƙarya, ya ce kawai zance ne, za su iya faɗar abin da ba haka yake ba. A wannan zamanin da ya faɗa, kuma duk suna cikin waɗannan waɗanda suke kutsawa cikin al'amuran addini don su ba da ƙofar wai a canza addini ya dace da zamani. Da kuma abubuwa da suka shafi abin da nake ambatawa ɗazu, komai ya zo an ce Annabi sallallahu alaihi ya haramta kaza, sai to ai yanzu wannan abin ya za a yi a rayu ba kaza? Don haka wannan tun da ƙauli ne Annabi ya ce kaza haram ne, to ku ƙyale, dama ai waɗannan ijtihadi zai iya shiga. Haka ku ajiye, mu mu kalli maslahar mu, ai yanzu in ba a yi kaza ba za a shiga kaza. A ƙarƙashin haka wasu nau'i na auratayya, su auren mutu'a, auren shigar, ko duk suka zo sun iya halatta irin waɗannan. Har wani gurin ma za su iya cewa amfani da giya da me, in dai har dole sai an yi amfani da ita ko ba larura, sai su ai ba komai kawai, ai zamani ne, wasu abubuwa ne suka kawo. A hankali a hankali sai ga ana sassare addinin, ana gutsutsure shi duk saboda me? Saboda wannan ra'ayin. Kuma ga irin ga abin da ya faɗa dangane da maganar shi Muhammad Rashid Rida, yana cewa: wala jidala fi sihhati ma dhahaba ilayhi sayyid Rida, babu ja dangane da ingancin abin da Sheikh Muhammad Rashid Rida ya tafi zuwa gare shi rahimahullah, min anna sahabata, cewa sahabbai, lam yuridu an yaj'alu al ahaditha dinan da'iman kal Qur'an. Sahabbai ba nufin su ba ne su sanya hadisan nan da ake cewa haddathana haddathana, manufarsu ba shine su sanya su di addini, maɓuɓɓugar addini kamar Alqur'ani ba, ba haka suke nufi ba. Sai ce fal haqqu ablaj wala taqifu fi sabilihi tilka da'awa. Yace gaskiya dai a bayyane take, kuma duk waɗannan da'awoyi da claims kenan, shine da'awa, yawwa, ba za ta iya tsayawa su tare wannan abun ba. Don haka magana ita ce maganganun sahabbai da suka ruwaito aqwal daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba abun dogaro ba ne, kawai ku aje su, mu tsaya addini a masallaci, iya abin da muka samu, haka ake sallah, haka ake azumi da sauransu, mun iya nan, amma sauran rayuwar mu mu ƙyale wannan. Daga nan secularist su ma duk irin waɗannan ɗin ne suka gina akan cewa shi addinin na fa gaba ɗaya ba sai ya shigo cikin harkar siyasa ba, da Allah ko aje shi. Ko san wannan su ake ce ne secularist, su ne almaniyu. Su suna ga gaba ɗaya addini spiritual alaƙa ce tsakanin bawa da ubangijinsa a masallaci, In ya fito rayuwar yadda zai ci abinci da irin kayan da zai sa, kar ku zo ku dame mu da wani gemu sai an yi kaza da kaza, wando ina zai tsaya da meye, duk abin da aka rawaito irin waɗannan, da Allah ku ƙyale mu, a basu su rayuwa. Haka nan an zo zancen siyasa, ku daina sa mana baki. To duk wannan an gina su ne akan wannan. Kaga da duka saboda an kalli ba za a iya tafiya da abin da aka rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na ƙauli ba. Kuma kun ga ƙofar nan da Malam Muhammad Rashid Rida ya buɗe, ita ta ba su wannan dama, tun da gashi ya faɗa da bakinsa cewa lalle abin nan da ya faɗa magana ce ingantacciya. Dole mu tsaya a nan saboda lokacin har ya zarta. In Allah kai mu zaman gaba, sai mu ɗora a inda muka tsaya dangane da wannan matsala. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara ganar da mu, Allah fahimtar da mu, Allah tabbatar da mu akan tafarki madaidaici. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Barakallahu fikum.